Wato wani abu ne muka zo da shi.
Awo.
Shi na ka sani. Dama abun guda uku.
Da uku ne kawai.
Daga sarkin Makka sai sarkin Misira. Ka gane ko?
Sai ko Sai ko kai.
Sai ko kai. Don ku uku ɗin ga ku ɗaya da kuɗin sai ne duk duniyar ga.
Duniyar
Duk duniyar ga babu wanda da kuɗin sai wannan abu in ba ku ba.
sai ku sai da mun ka daidaice
Wato kwamfuta ce.
Kai ka cancanta da aka maka ita.
Kai ka cancanta a kawo maka ita.
Kwamfuta ce, ni ɗan kwamfuta duk duniyar ga babu kamar ta wurin
Eh. Wata na'ura ce. Ka gane ko? Duk buƙatar da kake da shi duniyar ga labari in kana so na Ingila ko na America ko na Western Germany da Faransa da ko ina ka tambaye ta tana faɗa ma.
ba labari ba. Hatta da lahiyar jikinka in kana son ka jiya ka tambaye ta tana faɗa maka. In Allah ya so tana faɗa maka.
Ko me ya kaso duniyar ga da ka tambaye ta wai faɗa ma ɗaya za ta yi.
Wai faɗa ma ɗaya za ta yi.
To yanzu amma kan to yanzu abu tana ina?
Yanzu abin tana mun zo da ita ne shi na muka ci to ka mu kawo ma ita ka gani tukunna.
Tana wato a yadda za a yi shiryawa za a yi in kana da buƙata sai mun ji ra'ayinka.
Sai mun jira ka mun zo mun haɗa ma da abin yake in mun ji in kana buƙata sannan mu mu gwada ma abin ka ga da shi.
A kai ka inda take. Insha Allah.
To babu shakka muna da buƙata.
Kana buƙata.
Masha Allah, alhamdulillah.
Eh, muna da buƙata amma
Kuɗinta ai ba ta da wani tsada abin.
To ka gani ba gare ku Alhaji ai ba ta da tsada in dai mun haɗa ma kuɗin ta ai ba wani abun tsaga dama ba ne.
Eh, don ai ka san sai wa ku ne kawai.
Sai wa ku sai da muka zaɓe
Naira 50,000 ne. Eh,
Naira 50,000 ko?
50,000 ɗai.
50,000 ne kawai.
To ina zuwa.
Masha Allah. Masha Allah.
Bismillah.
Da mun samu kusa
Magana ta yi.
Alhaji.
Ali ga dawo.
To gani na dawo.
To.
To ga 50,000.
Kai.
Masha Allah.
Amma ba ni ba da kuɗi sai na ga abin da
A'a, kana gani ai ka gama gani Alhaji ai ga mu ne ga ka.
Me ana tashi hankali? Mutum ga ka ga ta ka gani Alhaji.
Insha Allah kana gani tashi.
Ai mu harka mu babu wani abin ga.
To bismillah.
Mu tai in
Eh.
Bismillah.
Allah ya so.
To bismillah.
Sai ku shega mu. Alhaji, Alhaji kana ji ko?
Aha. Aw, ina ji.
Wato ɗazu mun manta mu faɗa maka ba.
Lamba?
Lambar kwamfuta ɗin ga.
Ni an lamba?
419 in za a buɗe ka 419 ake cewa.
419 ko?
Eh, wato ita ce kwamfuta 419.
To ina su alhajin suke?
Suna nan te, ai tare muke da sunan sauri yanzu faɗa maka nan kakka mance kaji.
To shikenan, ba ni mancewa.
Zan je yanzu tare da su.
Ba ni mancewa. To.
Kwamfuta ɗin ga mu wallahi mun ji daɗin gamawa da kai. Ka ga yanzu ba ka isa
Wallahi. Guda uku ɗaya ta duk duniyar ga.
to don mun sai za ka ɗauki za ka kula da ita.
Ka gane ko?
Ai da ganin alamunku shi yasa na ce ma yaran nasu dan daga su ba mu wuri mu
Eh.
Masha Allah, alhamdulillah, to ka gane
gana.
Eh.
ta nan.
Alhaji ka gane?
Ka gani?
To yanzu ya ake operating ɗinta?
Wato dibana Alhaji.
Yanda ake buɗe ta.
Ka ga lambobi nan ko?
Eh,
Lambobi na ga sunan.
Ka ga lambobin ko?
eh, na gani.
Waɗanda da ka gani nan. Ka gane su ko?
Na gane su. Mm.
To su ka kama kowace irin tasha da haka so duk duniyar ga.
Duk duniyar ga ku.
Wato in ina son kamar Ingila, Amerika, Kaduna da Sokoto, wato duk
Eh. Eh.
Lambobin nan haka taɓa.
Lamba ɗaya za ka taɓa.
Sai in taɓa lambar da nake so sai
Eh.
Sai ta
in
Sai kawai ka ji ɗaya ta kama magana.
kama. Daga nan ko haka daga ɗaya har zuwa 20.
Ka ji ko?
Alhaji Burguje, Alhaji Burguje ɗan ƙwarai, ga dangi suna gaisuwa, duk jama'a suna marmari.
Ka gani ko? Lamba ɗaya kenan.
Alhaji Burguje ɗan ƙwarai, ga
To ka taɓa ni.
To bari in taɓa ma wata lamba.
dangi suna.
Ka gani 10. Na taɓa ma 10.
Eh.
To yanzu in kana son ka kamo
Wato ta mutu kenan in an
Saurara ɗaya ka jiya. Eh.
ta mutu.
taɓa 10.
In ka taɓa Ingila, Ingila BBC ko?
Abu mai sauƙi kenan.
Eh, BBC.
Ta ai ta biyu ta ai daga ɗaya babu ta sai ta biyu.
Bari ka jiya.
Ka gani?
BBC ke magana.
Ka gani?
Waton alhaƙiƙa duk jama'a sun riga sun ce lalle lalle sai Alhaji Burguje ya kawo hankalin shi domin ana son ya ranta ma Majalisar Ɗinkin Duniya kuɗin da za ta ƙara jari dangane da farashin kaya sun tashi.
Kai ɗaya na. Duniya ga an san da kai.
Wato ko ina wai an san ni.
An san da kai.
Bari a kashe dai ka jiya.
A kashe.
Yawwa.
Ka gani ko?
To yanzu ka gani?
Lallai.
To ko za ku ƙirga?
A'a babu komai Alhaji. Ai mun yarda da kai.
To shikenan.
Ai mun ba ka gaskiya ai.
Ai mun yarda da kai babu komai Alhaji.
To madalla, to madalla, na gode ƙwarai.
Babu komai.
Mun barka lahiya.
Eh.
Mun barka lahiya.
To madalla, na gode ƙwarai.
Yawwa. Alhaji.
Na gode ƙwarai.
Mun barka lahiya.
To shikenan, na gode.
To sai mun samu wani za mu kawo ma.
To shikenan.
In an yi wani kuma kawo ma sabo.
To madalla. Damo? Wallahi wannan abu ne wasu baƙin nan da kuka ga sun zo sun same ku.
Ina na wanga. To ka dai ka taɓa kai kuma baka san.
Su ne suka sayan min da wani injin nan irin na zamani. Eh, ana kiranta kwamfuta. Shine to da Allah in kun ga wasu ku ƙaro su don a lallaba a kai min ita gida.
So,
Eh.
Kai jirgi. Salamu alaikum.
shaho, yaka.
Shawo da Allah.
Ga shaho ko ne kana wani
Waɗannan mutanen kuna na je jirgi da shaho.
Duk ba a gane su ba.
wanga ba ɗan mani na ba.
To,
Don ka san su.
Ko ba ka gane.
ai, to da Allah su kama maku a kai muna abun nan gidana.
Ana gata. Da Allah ku ko ne can.
A riƙa ƙwarai.
To nauyi haka da riƙa can kai. Riƙa riƙa sosai.
Kai, Alhaji, nauyi gare.
Kai, amma kai abin na da nauyi fa Alhaji. Lalle ka yi sa'a. Ashe yau za mu ji labari.
Ku yi hankali fa, ku yi hankali. Kun san abu ne, ku yi hankali, abu ne mai kuɗi da yawa, kada ku zo ku yi ɓanna, ku yi hankali.
Abin nauyi gare.
Ku yi hankali.
To kai.
To a yi hankali, a yi hankali, a yi hankali a shigo.
Wallahi da mu ka kalle shi yanzu ina rama.
Madalla, damo. Yawwa, na gode. To, a caɓa, ga abin nan a ba yaran nan, ka ji ko? Al'amuran nan da suka. To, bari in ji, bari in tuni na Amerika yanzu. In kama Amerika, lalle kila.
Amerika ke magana. Daga nan Muryar Amurka sashen Hausa ke kaddamar da cewa alhaƙiƙa hawa yau wajiya ana nan dai kan maganan nan ta cewa Turawan Amerika sun yi alƙawalin za su jefa Alhaji Burguje a duniyar wata domin ya zo ya gano. Amma Sarki Abdulrahman na Istanbul ya ce ba zai yarda da a jefa Alhaji Burguje ba sai an zo an tambayo ra'ayinsa.
Kai, da ake son nan ne. A ina in sama in haɗo in fashe in wace na ke da bari in je Ingila. In ji BBC na nan.
BBC ke magana. Wato alhaƙiƙa daga BBC an riga an sha. Bonjour monsieur, bonjour monsieur. Comment allez-vous? Je vais très bien, merci. Et vous? Moi aussi, merci. Est-ce que c'est Kimba? C'est ton Alhaji Burguje Idiballa Tabuwa.
Kai, wa ke jin abin da suke faɗi wurin? In kashe. To bari in tafi Kaduna.
Jikar Magori! Wato nan ne alhaƙiƙa wani labari shahararre da ‘'yar kuturo dole ta ɗauki ƙwaryarta tana cikin bara. Tana cikin bara ɗin ga ta kawo cikin mutane ko da ta buɗe ƙwarya sai ga ‘yar kurciya ta tashi. Daga nan sai wani sarkin gardama ya ce a'a, alhaƙiƙa wannan takarda tashi ta ba wata kurciya ce ba, ille takardar wazobiya ce. Ko da aka duba sai aka gane da jama'a suka hango haka sai aka ba tsohuwa rashin gaskiya. Amma sai tsohuwa ta yi gardama ta ce ba takardar wazobiya ce ba, kurciya ce. Ko da aka buɗa sai aka tarar da kurciya ta yi hira ta tashi sama.
Bari in tafi Sokoto.
Abin aljihu na mai riga ne. Wato nan ne daga nahiyar yankin Nijar ta yamma suka aiko da wata takarda ta cewa a roƙan musu Alhaji Burguje domin ya sa musu kwai guda na lantarki wanda zai haskake sashen Nijar da Benin da Togo da Mali da Ghana da kuma sashen Najeriya, har ya kantamo da haɓan Mali. Saboda hakan ga ba mu ji abin da Alhaji Burguje ya ce ba ko da za a sa musu wannan gwalab ɗin.
Ka gare su. Kai, bari in je BBC.
BBC ke magana. Watan kwamitin da na zauna daren jiya a Timbuktu sun riga sun shirya cewa lalle lalle sai Alhaji Burguje ya saki kaska, in ba haka ba hukuma za ta wahalshe shi, ta muzanta shi, a wahalshe shi ta iskan hamada da ta zauniyar girgizar ƙasa, saboda kaska tana ɓata mishi arzikin gida, tana wace mishi dukkan wasu al'amura da yake yi.
To yanzu abin da nake faɗa miki, sai ki tattara ya naki ya naki, ki tafi gidanku.
Alhaji, ni kawo haka.
Ke, shin baki ji abin da na faɗa miki ba?
Ina ko ni sani. Mi kawo ko me kawo ga abu don Allah.
Na ce ki tara ya naki ya naki ki tafi gidanku, sai kuma na neme ki.
To abin da ya kawo haka sun ka faɗa min Alhaji.
Ba ni neman wani dogon surutu da ke.
Ba ni wata ya sai ka faɗa min.
Shin kina so sai mun yi ba daɗi da ke?
Ka faɗa min dalili sannan in tafi gidanmu, amma ba ni sai ka faɗa min dalili Alhaji. Babu laifin komai sai in tafi gida.
To na faɗa miki Duk irin tarkacen da kika sani naki dai ne. Ki tafi ki kwasa ki.
A'a, ni kan gaskiya ban zuwa sai ka faɗa min dalili. Haka dai sai mutum ya tafi gida bai san na yi komai ba.
To kada ki min ɓanna, kada ki min ɓanna, na kwashe miliyoyin kuɗi na, na je na so abin da ki zo kina.
To ni ina ruwana? Sai ka ce wai in tafi gida don ka kwaso miliyoyin kuɗi. Babu dalilin komai, yanzu inda na ma wani laifi ai sai in tafi.
Ki min ɓanna.
To ni babu abin da
To ki tafi. Kuma na faɗa miki kada in dawo in same ki.
Ke magana. Alhaji Burguje, Alhaji Burguje, Daren ka ba ka san ba kaya, Alhaji Burguje da lantarki ya muna. Kaga damo yana rashin kunya Alhaji, in ka ba su caɓa da ka kyauta muna. In ka ba su kalka da ka kyauta muna.
Ita haka take, wato ko ba a yi a ɗinta ba, ko ba a taɓa ta ba, shi kenan sai ta kama waƙoƙi. Lallai mutanen nan, lallai akwai hikima.
Alhaƙiƙa akwai wani shahararren bayani wanda kwamfuta ke son ta yi tsakaninta da ƙarfon da a cikinta, amma wannan bayanin an biɗi Alhaji Burguje ya ɗaga daga.